Ko da gama wannan shiri sai ya miƙe tsaye da nufin ya fita daga cikin tentin. Sarki Sahibul Hairi ya kira sunansa yana mai cewa, "Ina za ka, ya Haluf?" Bawa Haluf ya ce, "Ya shugabana, ai zan fita wajen tentin nan ne na tsaya don na tabbatar da tsaro kada wani mugun abu ya same mu." Ko da sarki ya ji haka sai ya murmushi ya ce, "Ya kai Haluf, ka sani cewa muddin kana tare da ni babu wani abu mai rai da ya isa ya cutar da kai. Abin da nake so da kai shine ka kwance guzurinmu, ka ɗauka abinci mu ci tare." Cikin tsananin mamaki Bawa Haluf ya dubi sarki ya ce, "Haba ranka ya daɗe, ina ni ina cin abinci tare da kai? Ai fiye da shekaru 10 baya ma sa'ad da na fara yi maka bauta ban taɓa samun kusanci da kai ba kamar yanzu." Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi a karo na biyu ya ce, "Ya kai Haluf, ka sani cewa wannan tafiya da ka samu ikon yi tare da ni ba ƙaramar matsayi ta janyo maka ba, don haka ina so ka yaye dukkan wani hijabi da ke tsakaninmu na bawa da mai gidansa. Ka ɗauka cewa tare da abokinka ne, in kuwa kana saɓawa hakan zan umarce ka da komawa birnin Misira, in ya so na yi tafiya ta ni kaɗai." Ko da jin haka sai Bawa Haluf ya nutsu, cikin hanzari ya buɗe guziri, ya fidda abinci ya zuba a faranti, sannan ya ɗauko salkar ruwa ya tsiyaya a cikin kofi guda ya ajiye a gaban sarki. Sarki Sahibul Hairi ya nannaɗe hannun rigarsa, sannan Haluf ya zuba masa ruwa ya wanke hannu. Gama wanke hannun ke da wuya sai sarki ya karɓi salkar ya umarci Haluf da ya tara hannayensa, shi ma ya zuba masa ruwan ya wanke. Cikin matuƙar mamaki Haluf ya noƙe kamar ba zai bi umarnin ba, amma da ya ga sarki ya murtuƙe fuska sai ya bi umarnin da gaggawa. Nan dai suka gama cin abinci tare da nishaɗi, tamkar aboki da aboki, har ma sarki na zaƙulo wasu labarai yana baiwa Haluf na ban dariya. Shi kansa Haluf bai san sa'ad da ya saki jikinsa ya yi ta ƙyalƙyalewa ba. Ba su gushe ba suna wannan nishaɗi ba har dare ya fara tsalawa. Nan da nan kuwa barci ya sace shi. Sa'ad da Bawa Haluf ya ga sarki Sahibul Hairi ya yi barci, sai ya miƙe tsam ya fita wajen tentin ya tsaya. Haluf ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga komai ba kuma bai ji motsin komai ba face kukan tsuntsaye, sai kuma wata irin iska mai ƙarfi da sanyi ke kaɗawa. Ko da Haluf ya ji sanyi ya yi masa yawa, sai ya haɗa wuta a bakin tentin ya zauna yana jin ɗumi. Jim kaɗan da faruwar haka sai shi ma ya fara gyangyaɗi. Yana cikin wannan hali ne waɗannan gabza-gabzan mutane suka fara ketowa ta cikin duhun dare daga cikin bishiyoyi suka durfafo wannan tenti na su sarki Sahibul Hairi. Su dai wannan mutane sun kasance ƙarti majiya ƙarfi, adadinsu ya kai 1000. Dukkaninsu sanye suke da walkin fata, kuma damatsansu cike suke da gurayen tsafi. Kowannensu na ɗauke da muggan makaman yaƙi, kuma ya mutuƙe fuska da jan shuni. Kai, wannan mutane dai da matuƙar kwarjini da ban tsoro suke, don ko a mafarki mutum ya gansu sau ɗaya har abada ba zai daina tunawa da su ba. Ni ma kaina sai da na yi mafarkinsu. Cikin sanda mutanen suka iso dab da Bawa Haluf wanda ke ta sharar barci, bai san abin da ke faruwa ba. Da zuwansu sai babbansu ya dubi mutum uku ya yi musu inkiya da su duba cikin tentin. Nan take kuwa mutum ukun suka shiga cikin tentin. Sai gashi sun fito ɗauke da sarki Sahibul Hairi akan shimfiɗarsa yana ta sharar barci. Shi ma bai ma san cewa an fito da shi ba daga cikin tentin. Al'amarin da ya baiwa shugaban mutanen dariya kenan, ya taƙarƙare ya saki mahaukaciyar dariya mai kama da kukan jaki. Ƙarfin dariyar ne ya farkar da sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf daga barci. Ko da Haluf ya yi arba da waɗannan ƙarti ababen tsoro sai ya firgice, ya yunƙura da nufin ya ruga da gudu. Shugaban ƙartin ya daka wa Bawa Haluf tsawa ya ce, "Tsaya nan inda kake ko yanzun nan takwabina ta sha jininka." Jin wannan batu ne ya sa Haluf ya daɗa ruɗewa, ya faɗi ƙasa yana maƙyarƙyata, bai san sa'ad da ya saki fitsari a wando ba. Shi kuwa sarki Sahibul Hairi ko da ya farka ya buɗe idanunsa ya ga waɗannan zaƙwaƙuran ƙarti sai ya ƙare musu kallo, ya kwanta yana mai lumshe idanu da nufin ya ci gaba da barcinsa tamkar bai san da tsayuwar ƙartin ba. Al'amarin da ya ba wa shugaban ƙartin mamaki kenan kuma ya fusata shi. Kawai sai ya sake daka wa sarki Sahibul Hairi tsawa, "Kai waye har da zaka buɗe idanu ka gamu amma baka tsorata ba? Na rantse da darajar wannan sana'a tamu ta fashi, yau shekara 20 kenan muna wannan aiki, amma ba mu taɓa haɗuwa da wani mahaluki ba face ya razana da ganin mu.
Kai kuwa gashi har ma kwanciya kake a gabanmu da nufin yin barci. Sa'ad da sarki Sahibul Hairi ya ji wannan batu, sai ya miƙe zaune ya fuskanci shugaban 'yan fashin ya ce, "Ya ku waɗannan ƙartin banza masu sana'ar banza, ku yi sani cewa ba za ku san ko mu su waye ba face kun ci gaba da hana mu yin baccinmu." Ko da gama faɗin haka, sai sarki ya koma ya kwanta. Ya sake lumshe idanu cikin tsananin fushi da kuma zafin nama. Shugaban ƙartin ya zara wata lafcece takobi ya kai wa sarki sara a ciki da nufin ya tsinka shi gida biyu. Kafin takobin ta dira a cikin sarki Sahibul Hairi, tuni ya goce ya yi tsalle can gefe ɗaya tamkar an janye shi da majaujawa. Gaba ɗaya ƙartin sai da suka yi mamakin wannan zafin nama da jarumtaka tashi. Kun ji manyan sadaukan duniya, sarki Sahibul Hairi. Shugaban 'yan fashin ya sake rugawa da gudu kan sarki Sahibul Hairi da nufin ya sake kai masa sara. Shi kuwa sai ya daka tsalle sama ya doki ƙirjinsa da ƙafa guda. Ƙarfin dukan ne ya sa shugaban ƙartin ya yi sama ya faɗo ƙasa ya baje kamar an shanya tsumma. Ko da ganin haka sai gaba ɗayan dakarun nan suka zara makamansu suka yi kan sarki Sahibul Hairi. Babu wanda ya kula da batun Bawa Haluf wanda ya buɗe baki yana kallon abin da ke faruwa cikin tsananin mamaki. Nan fa ƙartin nan da sarki Sahibul Hairi suka kacame da azababben yaƙi, suna kai masa sara da suka yana gocewa, amma duk wanda ya nausa sai kaga ya zube ƙasa sumamme. Wani lokaci kuma in ya kama hannun mutum ko ƙafarsa sai dai ka ji ya karya ɓas, tamkar ya karya silin kara. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face tsananin zafin naman sarki Sahibul Hairi da iya kauciya da zilliya. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a yana turmutsa 'yan fashin nan, amma bai yi tunanin zara makami ba. Da makaman nasu suka dinga sarar junansu, sai ya kasance gaba ɗayansu su dubun sun zube ƙasa, daga matattu sai sumammu sai karyayyu. Shi kuwa shugaban 'yan fashin nan ƙirjinsa ya karye, bai iya motsawa ba bare ya samu ikon tashi. Sa'ad da Bawa Haluf ya ga irin wannan tsabar sadaukantaka ta mai gidansa sarki, sai ya cika da mamaki, duk da cewa ya sha jin labari a birnin Misira cewa in dai aka fita filin yaƙi, sarki bai taɓa kasa samun galaba ba akan abokan gaba. An ce idan ya fusata ma yana shafe sa'a 7 yana yaƙi bai gaji ba, kuma a duk rayuwarsa bai taɓa gudu ba ko juyawa abokan gaba. Yayin da sarki Sahibul Hairi ya gama da dukkanin 'yan fashin, sai ya ɗauki shimfiɗarsa ya koma cikin tentinsa ya yi kwanciyarsa. Nan da nan barci ya sake kwashe shi har da minshari, tamkar bai yi wahalar komai ba. Shi ko Bawa Haluf idanunsa suka ƙeƙashe saboda ganin wannan masifar, har gari ya waye bai sake rintsawa ba. Wannan shine abin da ya faru ga sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf bayan sun baro birnin Misira da nufin zuwa birnin Askandariya don ɗauko gatarin sihiri. A can birnin Misira kuwa, tun sa'ad da sarki Sahibul Hairi ya sallami fadawansa akan cewa ya barwa Galadima Aminul Has riƙon ƙasa, sai gaba ɗayansu suka taru a gidan Waziri Akiyanu da tsakar dare suka shiga tattaunawa ta sirri kan yadda za su ɓullo wa wannan lamari. Waziri Akiyanu ne ya fara miƙewa tsaye ya ce, "Ya ku 'yan majalisar birnin Misira, kun sani cewa talauci ya zauta sarkinmu har ya bazama cikin duniya neman arziki. Labari ya isar mana cewa duk duniya babu matsafi kamar Boka Shamzubul Azwas, kuma babu wani mahalukin da ya taɓa shiga cikin wannan fada tasa wadda ke can tsibirin Bahar Zallus. Amma haukan sarkinmu da tunaninsa na shirme ya yanke hukuncin zuwa can don ɗauko yarinya Arfila. Ko shakka babu ajalin sarki ya zo, dole ne ya hallaka a ƙoƙarin shiga gidan Boka Shamzubul Azwas. Kai, ba ma shiga fadar Boka Shamzubul Azwas ba, ai zuwa fadar sarki Barusa na birnin Askandariya ma ta fi ƙarfinsa, bare har ya shiga ya ɗauko gatarin sihirinsu. Duk abin da sarkinmu ke taƙama da shi, walau jarumta ko tsafi, dakarun sarki Barusa sun ninka shi sau 10. Lallai idan ya shiga wannan fada sai ya zama gawa. Wannan bayani da na yi muku ya isa ku tabbatar da cewa sarki ya tafi kenan har abada, ba zai dawo ba a raye, sai dai gawarsa ta zo. Yanzu gashi muna ji muna gani ya bayar da karagarsa ga Aminul Has, mutumin da gaba ɗayanmu mun fi shi cancanta da karagar mulkin. Yanzu wace shawara kuke da ita bisa wannan lamari? Sa'ad da Waziri Akiyanu ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗaya 'yan majalisar su bakwai suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce wani abu. Daga can sai wani dattijo wai shi Kilzam ya gyara murya ya ce, "Juyin mulki na farar ɗaya a cikin wannan dare. Ina nufin mu sa a je gidansa a kashe shi kuma a hallaka iyalansa gaba ɗaya. In ya so gobe da safe sai mu naɗa ka sarkinmu kuma ka raba mana muƙamai." Waziri Akiyanu ya jinjina kai ya ce, "Kai ma ka zo da shawara mai kyau, amma kuma akwai matsala. Matsalar kuwa ita ce, gaba ɗayan jama'ar gari sun san cewa sarki ya ba wa Aminul Has riƙon gari. Idan aka wayi gari aka ga an kashe shi kuma har na hau mulki, nan da nan za a yi zargin cewa ni ne na je na sa aka kashe shi. Lallai ba za mu yi gaggawar hallaka shi ba, dole ne mu tsaya mu yi tunani da hangen nesa don kada jama'a su yi mana tawaye. Yanzu mu bari ya fara mulkin mu ga iya gudun ruwansa. Lallai na yi muku alƙawarin cewa sai na dawo mana da mulkin kama karya irin wanda muka saba da shi da kafin hawan Sarki Sahibul Hairi." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama gaba ɗaya 'yan majalisar, suka aminta da wannan shawara ta Waziri Akiyanu. Sannan taro ya watse. Kowa ya tafi zuwa gidansa a sirrance.